Kyakkyawar jarumar fina-finan Hausa Halima Abdulkadir, wadda aka fi sani da Intisar, ta bayyana cewa ƙarshen zamanta a masana'antar Kannywood ya zo, inda take tabbatar wa manema labarai cewa abin da ta zo nema a masana'antar ba shi ta samu ba, sannan kuma abin da ta yi tunani ba shi ta gani ba. Jarumar ta ƙara da cewa ita tun da ta fara harkar fim bata taɓa samun matsala da kowa ba, kuma babu wanda ya taɓa samun matsala da ita. Wani bidiyo da ya dinga yawo a shafukan sada zumunta ya bayyana yadda kyakkyawar jaruma Halima Abdulkadir Intisar ta bayyana cewa ta fita kwata-kwata daga masana'antar Kannywood. Ga dai abin da jarumar take cewa a cikin bidiyon.
Alaikum jama'a, suna na Halima Abdulkadir Adam, wadda kuka fi sani da Intisar Fallata. Ina so ne amfani da wannan damar yau 29 ga watan August na sanar da mutane, masoya na, kowa da kowa. Daga rana irin ta yau ni Halima Abdulkadir Adam Intisar ba 'yar fim bace ba, ba 'yar Kannywood bace ba, na fita daga industry. Kar mutane su yi tunanin da wani abu ko wani abu ne yasa ko me, a'a wallahi ko ɗaya, lafiya ƙalau nake zaune da kowa tunda na shiga industry. Ban yi wani tashin hankali da wani ba, ban ba ruwana da kowa, muna mutunci da kowa, kowa na wani ne ma ta kowa ce. Kawai dai wani abu ne na daban, abin da nake tunanin zan gani ba shi na gani ba, abin da na zo nema ba shi na gani ba. To kawai dai shi ne, amma lafiya ƙalau nake zaune da kowa da kowa. Na gode. Na yafe wa kowa idan ya na mishi, ni dai na yafe wa kowa. Kuma wallahi zuciyata bana ban da bani, ban taɓa samun wani issue da wani ba, kuma ban ƙullaci kowa ba. Ni ma ina so na Allah ka ƙullace ni idan na yi ma wani wani abin ba daidai ba, ina roƙa ya yafe mun. Ni ma na yafe kowa da kowa. Na gode, na gode sosai. Allah ya haɗa kowa da rabonsa, Allah ya sa haka ya fi alkhairi. Na gode.